Kare ƙaddarorin al'umma daga ɓarnatawa na ɗaya daga cikin muhimman ayyukan hukumar tsaro da ba da kariya da farar hula ta ƙasa ta Civil Defense. A ƙoƙarin da take yi na tabbatar da hakan, hukumar tsaron da ba da kariya ga farar hula ta Civil Defense reshen jihar Zamfara ta cafke wani mutum ɗan kimanin shekaru 41 da ake zargi da hannu wajen ɓarnata wayar lantarki a makarantar gaba da firamare ta je kaka dawo ta 'yan mata da ke Tudun Wada Gusau.
Mun jami'an tsaro na Civil Defense mun kamo Sani Yakubu, wanda yake Chaiskawa Gusau. Ya shiga cikin makaranta wannan na mata suke kira Government Day Secondary School Tudun Wada GDSS. Ya je ya sata wayoyi na makarantar.
Haka kuma hukumar ta cafke waɗansu da ake zargi da sayan man fetur da yawansa ya kai jarka 40 mai cin lita 25. Da yake gabatar da waɗanda ake tuhumar a madadin kwamandan rundunar, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Oche Iko ya jaddada aniyar hukumar na ci gaba da iya ƙoƙarinta wajen yaƙi da ayyukan ta'addanci a cikin wannan jihar.
Mun san cewa mai girma gwamna na Zamfara ya hana sai da mai petrol a cikin jarikoki a jihar Zamfara. Amma ga wani ba Allah, shi sunan shi Malam Isa Ahmed daga Bakura, shi ma ya je Talata Mafara ya saya wannan mai petrol cikin jerrycan kamar 40 jerrycans.
Haka kuma ya shawarci al'umma da su kaucewa aikata duk wani abu da ba daidai ba, kasancewar hukumar ba za ta yi wata wata ba wajen hukunta duk wanda aka samu da aikata makamantan waɗannan laifukan. Haka kuma wasu daga cikin waɗanda ake zargin sun ansa laifinsu, to sai dai sun nemi yafiya tare da yin alƙawalin kaucewa aikata makamantan waɗannan laifukan.
Amma insha Allahu ina fatan in Allah da wannan shine farko gare ni, shine ƙarshe, ba zan ƙara ba. Ina tuba kuma ga gwamnati da ta yi masa sassauci, da ina neman afuwa gare ta akan wannan kuskure da na aikata na kaina ba tare da wani ya umarci ni aiwatar ba, ni na aiwatar ta kaina.
Gaskiya ni ba ni da lasisi, amma dai akan ɗaga ƙafa da doka ka yi da kau da ido, akwai ɗan ID card wanda an ka yi muna, wanda zai ba da gaskiya cewa mu masu gaskiya ne.
A halin yanzu dai ana ci gaba da gudanar da bincike domin gabatar da waɗanda ake zargin a gaban hukuma. Murtala Bala Gusau, labarun.